الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 13 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1430 daidai Hijiriya, wanda shine ya dace da 23 ga watan tara, shekara ta 2018 miladiya. Muna kan darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. A yau da taimakon Allah muna nan kan magana akan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sallah. Yau za mu tashi dangane da yaya Annabi yake yi alaihi salatu wassalam idan aka yi masa sallama yana sallah. Shine malam ya ce wa kana yaruddu salama bil isharati. Wa amma hadithu man ashara fi salatihi falyu'idha fa hadithun batil. Cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi masa sallama hatta yana yin sallah. Wannan yana nuna mana muhimmancin ka yi wa ɗan uwanka musulmi sallama. Annabi yana mayar da sallama da yin ishara idan an masa sallama a sallah. Riwaya ta zo a cikin Sunan At-Tirmidhi, an yi bayani, Abdullahi ɗan Umar ya ruwaito. To yaya annabin yake mayar da sallama ɗin a sallah? An ce bil ishara. To me ishara? Nuni. Idan an mai sallama sai nuni. To yanda yake yi shine yana yin haka ne, ya miƙe hannunsa, tafin hannunsa yana kallon ƙasa, ainihin zahirin hannunsa kuma yana kallon sama. Ba haka ba, haka. Assalamu alaika ya Rasulullah, sai haka, sai miƙe hannun. Wannan shine amsa sallama a cikin sallah. Kai ma idan wani ya maka sallama kana sallah sai ka miƙe hannunka haka. Wannan shine amsa sallama a cikin sallah. Kuma wannan aikin ba a sanya shi cikin aiki wanda yake na kuskure a sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato yayi. Abdullahi dan Mas'ud shi kuma a riwayarsa ya ruwaito cewa idan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallama yana cikin sallah, yumi'u bi ra'sihi, da kansa yake maida sallama. Assalamu alaikum, sai haka. Amsa sallama shine sai haka, sai motsa kansa, ya daga kansa ya sauke, shine amsa sallama ne. Kenan yanzu mun fahimci wannan abubuwa guda biyu, in har ta kama an yi maka sallama ga yadda za ka yi. Kenan ba laifi ba ne don ka tarar da wani yana yin sallah sai ka ce assalamu alaikum, wannan ba zai zamanto laifi ba. Akwai hadisi da ya zo, hadisi zaifi ne, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Daraqutni ma ya ruwaito shi, cewa wai duk wanda ya yi nuni a cikin sallarsa, duk wanda ya yi ishara ya yi nuni a cikin sallarsa, to ya maimaita sallah. Wannan hadisi ne batili, hadisi ne ɓatacce, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. Wato hadisi da'ifi ma ya fi shi ƙarfi. Sannan cikin shiriyar manzon Allah a cikin sallah, Wa kana yanfukhu fi salatihi, zakarahu Ahmad. Manzo Allah yana bushi ko hura abu haka a cikin sallah, fitar da iska ya hura da bakinsa a cikin sallah. Wasu malamai sun yi magana kamar yadda malaman fiqh suka faɗa cewa duk wanda ya fidda iska ta baka, ya yi bushi ko hura abu a sallah har ya fitar da sauti, sautin da za a iya rubuta shi, to gaskiya sallarsa ta ɓaci. Kenan bushin da annabi yake yi ko hura abin da annabi yake yi ba hurawa ne wadda ana iya rubuta sautin da ya busa iskar ba. An tambayi Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, ko da ke kafin nan malamai sun yi ta magana akan wannan hadisin, suka ce eh, ya halatta in ba dan wasa mutum yayi ba. Kamar yanzu mutum zai yi sujada sai ga kiyashi, zai iya hurawa dan kai ya cije shi, ko ya ga wani wato wata ƙura ko wani datti da zai iya cutar da shi sai ya hura, ba laifi ba ne idan bai yi shi da niyyar wasa ba. Abdullahi dan Abbas yana cewa wata rana yana biya almajiransa, ya ce annafhu fi salati kalamu, yin bushi ko hurawa a cikin sallah wannan zance ne, dan a nuna mana cewa ba wai an buɗe ƙofa ba ne a yi ta yin sa haka sake ba ƙaidi ba, sai in buƙata ce ta kama. Shi sa malamai suka ce to wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas za a ɗauke ta ne idan mutum ya yi ta da niyyar wasa, ya yi ta da niyyar wasa. Ibn Abdulbarr, Abu Umar kenan, ya ce ajma'u ala karahiyatihi, malaman musulunci sun yi ijma'i cewa ba a son yin bushi ko huri a sallah in ba tare da buƙatar haka ba. So yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kamar yadda aka ruwaito wa kana yabki fiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin kuka a sallah. Kaga in ba sa abu ma sai ga kuka ai yafi hurawa din ba ko? Annabi yana kuka wa yatanahnahu lihaja, kuma yana wato kaiwa da komowa na murya haka, alamar shesheka a cikin sallar tasa idan yana kuka ko idan buƙata ta kama ko gyaran murya, annabi yana yi haka lihajatin idan akwai buƙata. Waɗannan kaɗan ne daga cikin wasu mu'amaloli da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Mun karanta da ku a baya cewa yana yin sallah yana ɗaukan jikarsa Umama ko? Kuma mun karanta da ku cewa annabi yana sallah jikokinsa Hassan da Husaini suna hawa gadon bayansa, har ma ya daɗe yana ruku'i ba dan ko sujjada ba dan komai ba, dan baya so ya ɗago ya tashi yaron daga hawan gadon bayansa da sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa kana yusalli hafiyan taratan wa munta'ilan ukhra. A riwayar Abu Dawuda da Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokacin yana yin sallah ba takalmi, kamar yadda muka saba mu muna yin sallah ba takalmi. Normal abin da muka sani muna yin sallah babu takalmi. Wa munta'ilan ukhra, wani lokacin kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah da takalmi, shine munta'ilan ukhra. Wa amara bis salati fi an-na'li mukhalafatan lil yahud. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Dawud da Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, hadisin Shaddad bin Aus, wanda Allah ya ce ayi sallah da takalmi dan a saba wa Yahudawa. Ku saka takalman ku ku yi sallah dan ku saba wa Yahudawa. Kenan sallah da takalmi addini ne, sunna ne. Duk lokacin da aka ga ya kamata a yi, ko a masallaci duka kuka yi ittifaki za ku yi, ko wani masallacin ya halatta ya ce kowa ya shigo da takalminsa, ko kuma kai a gidanka ko a shagonka ko a wani wuri naka kaga za ka yi sallah, babu laifi don ka yi sallah da takalmi. An gaya mana ƙa'idar yin sallah da takalmi ɗin shine mutum idan zai yi sallar ya duba ƙarƙashin takalminsa, idan akwai ƙazanta, idan akwai najasa, to sai ya goge da ƙasa, ya goga takalmin a ƙasa kawai ya yi sallarsa. Idan kuma ya duba ya ga babu, ya yi sallarsa haka. Jama'a, wannan sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba da dama. Sai dai koyaushe akan duba ita sunna, idan wajen aikata ta za ta iya sabbaba fitina, to a haƙura da aikata sunnar a zauna lafiya shi yafi. Duk lokacin da ka je wurin mutane da ba a karantar da su ba, ko kuma sun yi karatun, karatun bai yi zurfi ba, ko malamansu ba su sabar da su akan wannan sunnar ba, sai ka ce za ka aikata ta, ka je ka samu masallacin mutane ka shiga musu takalmi kana sallah, wataƙila ya sa ko a maka duka ko kuyi doke-doke a wasu guraren, ko ba haka ba ne? Amma fa in mutanen sun gamsu, sun yi karatu, sun fahimta, to kaga babu komai. Yanzu kamar yanzu irin nan masallacin, an sha karanta wannan hadisi, an sha yin bayani. Da haka dan masallata wannan masallaci wata rana sun ga wani mutum ya shigo da takalminsa ana ƙadiƙa mata sala bai cire ba, ina jin ba wanda zai zage shi, ba wanda zai doke shi, illa iyaka dai in ya gama a duba a ga ya saka datti a masallaci ko bai saka ba. Abin da ya sa mutane suke ƙin yin sallah takalmin galiban, saboda takalman mu muna shiga ko ina da su, kuma ga yadda garurrukan namu suke, suna cike da ƙazanta da kwata da dauɗa da taka bola, kashin awaki ne, kashin dabbobi ne, kashin mutane ne, ba abin da ba a takawa. So shi sa zaga yana da wahala a yi sallah da takalmin haka kai tsaye, don ko in an buɗe ƙofar wani masallacin bai zai shigo ba, za su cike shi ne da wari da ƙazanta. Kaga ƙudaje suna bin masallacin saboda duk kowa ya shigo da takalmi ya zuba dauɗa, kuma ba sharewa za su yi ba. To tunda ba dole ba ne, ja'izi ne, halal ne, to sai mutum ya haƙura da shi in wurin da yake sallan ba su kasance suna ɗabbaka wannan sunna ba. Amma dai Annabi ya ce a yi don a saɓa wa Yahudawa, a yi don a saɓa wa Yahudawa. Kuma wannan umarnin ba na dole ba ne, saboda ya faɗi illar, a yi ne don a saɓa wa Yahudu. Sannan wa kana yusalli fi thawbi alwahidi taratan wa fi thawbaini taratan wa huwa akthar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah da sutura ɗaya wani lokacin, kamar mayafi ko bargo shi kaɗai, wani lokacin kuma da su guda biyu, amma yi guda biyun shi ya fi yawa. Sau da yawa yana yin sallah da sutura ƙwaya biyu a jikinsa sallallahu alaihi wasallam, sama da ƙasa. Sannan wa qanata fil fajri ba'da ruku'i shahran thumma taraka, wa kana qunutuhu li aridin falamma zala tarakahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alqunuti, wannan addu'a da ake yi, yayi a cikin sallah asubahi, amma bayan ya ɗago daga ruku'i sai da ya wata guda yana yin wannan alƙunutin, wata guda. Daga baya sai ya bari, ya daina yin alƙunutin. Kenan bai dawwama yana yi ba, an gane? Bai dawwama yana yi ba. Kuma ƙunutun da Annabi yake yi galiban yana yi ne idan wani abu ya bijiro, Li'aridin, kamar misalin an cutar da musulunci ko an yi wata ɓarna ko ana jin tsoron fitinar wasu, ana musu addu'a Allah ya maganin su, shine ake alƙunut. Wani bala'i ya tunkaro bayan Allah, to sai annabi ya yi. Idan wannan abin ya kauce, to shi ma sai ya kauce, sai ya daina yin alƙunuti ɗin. So wannan alƙunut ɗin kun ji shi, an yi saɓanin malamai da yawa, akwai maganganu masu tarin yawa wanda zama ɗaya a karatun nan ma ba zai iya samu gama shi ba. Wasu sun tafi akan a rinƙa yin alƙunutin nan dan annabi yana yi. Wasu sun tafi akan kullum sai an yi da asuba a masallaci, saboda an ce yayi da asuba a masallaci. Wasu kuma sun tafi akan za a iya yin ƙunuti a kowace sallah, sannan kuma sai in buƙata ta kama. Duka waɗannan maganganu suna nan, Ibn Qayyim ya kawo su cikin littafin Zadul Ma'ad, ta yanda ya kakkawo bayanan kuma ya mayar da martani akan da yawa daga cikin wasu maganganu da aka faɗa akan yin alƙunuti. Akwai wanda suka tafi ma akan bid'a ne, akan cewa bid'a ne dan ba a ga annabi yana yi ba. Da yawa wasu daga cikin sabbai sun ce ba su ga ana yi ba. Akwai riwaya da ta zo, wani yake tambayan babansa, sahabi ne, cewa ya babana, ka yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Abubakar, bayan Umar, bayan Usman, bayan Ali, shin kaga suna yin wannan alƙunuti a bayan asubahin nan? Yace ban gani ba. Ya bunayya, ya kai ɗana, bid'a ne wannan. Kaga wannan suna da ra'ayin cewa me bid'a ne. So da ƙarshe dai abin da Ibn al-Qayyim ya karkare, wannan qunutun nawazil ake nufi. Qunutun nawazil su ne alqunutun da wani abu ya faru ake yi, ba qunutun Allahumma inna nasta'inuka da mai Ishmawi ya kawo wanda a masallacanmu na gargajiya ake yi kullum da sallah asubahi an yi raka'ar ƙarshe kafin a yi ruku'i sai a yi ta ba. Ba kanta ba ne suka yi saɓani. Wannan kunutun da annabi yake yi ne wata buƙata in ta taso yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita, zuwa ƙarshe. So abin da Ibn Qayyim ya yanke zance a cikin Zadul Ma'ad, ya ce ya kamata a zance na adalci shine annabi yayi kunuti kuma ya bari, yayi ya bari, yayi da asubahi kuma yayi a dukan salloli. Keɓance kunuti a ce dole sai da asuba za a yi ta, wannan zuwa ne da wani abu sabo. Dan ku annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a dukkan salloli, kamar yadda duk ruwaye sun tabbatar da haka. Sannan yayi ne in wani abu ya taso. So kunuti tana nan, za a iya yin ta in buƙata ta taso, amma idan babu buƙata za a yi sallah ne normal yadda aka saba ana yin sallah. An fahimta? Za a yi sallah normal yadda aka saba ana yin sallah. Amma wanda suke zuwa su rinƙa yi ta bayan sallah asubahi raka'a ta ƙarshe ana yin ta a yi shiru ɗin nan, to wannan gaskiya wani abu ne wanda yake na buƙatar dalili, wanda kuma dalilin yin haka ɗin bai inganta ba, ko fahimta ce wacce take ta kuskure wanda yake ba daidai ba. Kuma dawwama a kanta ana yi wani abu ne wanda za ka iya cewa bid'a ne ba sunna ba. Wallahu alam. A koma cikin littafin Zadul Ma'ad ɗin da kuma littafin Sifat Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama na Sheikh Nasiruddin Al-Albani yayi bayani, Allah ya masa rahama. Fa kana hadiyu fil qunuti fi nawazil khassa. Ka gani, shiyar manzon al shiriyar annabi a cikin al-qunut akan annawazil ne, abubuwan da suke sauka suke faruwa kadai. Wa tarakahu inda adamiha, annabi ya daina yin alqunutin lokacin da wannan abubuwan suka kauce babu su. Walam yakun yakhussuhu bil fajr, manzo Allah bai keɓance alqunutin sa a sallah asubahi kawai ba, bal kana aktsaru kunutihi Fihi li ajali ma yashra'u fihi min at-tuli. Da yawa ma qunutin nasa wasu na fassara shi da tsawaita sallah, shine al-qunut din. An yi da asuba ne, abin da ake nufi tsawaita sallah, saboda an shar'anta a sallah asubahi a yi ta mai tsawo. Sallah asubahi a yi ta mai tsawo. Wali qurbiya min as-sahari, saboda tana da daidai, tana kusa da lokacin as-sahar. Me as-sahar? Wa bil ashari hum yastaghfirun. Daidai kusa da lokacin sallah asubahi da Allah yake karɓan addu'a, shine cewa sa'atul ijaba, lokaci ne da lokacin sallah asubahi yana kusa da lokacin da idan an yi Allah yake karɓa addu'a. Wa at-tanazzul ilahi, kuma lokaci ne da Ubangiji yana saukowa, saukar da ya dace da shi daga saman bakwai, kamar yadda hadisi ya zo ingantacce. To shi yasa aka shar'anta cewa a tsawaita sallah a sallar asubahi. Kenan a nan abin da za mu ce shine wasu sun fassara alqunut ɗin nan da tsawaita sallah asubahi. An ce a tsawaita ta ne sallah asubahi, limamai su ja karatu yayi tsawo asubahi, saboda yana kusa da lokacin karɓan addu'a. Kuma lokacin karɓan addu'an nan ana so a ga mutum yana ibada. Wani lokaci ne na karɓan addu'a? Lokacin da ni da kai muke ta bacci dab da asubahin nan, lokacin da bacci ya fi kowane lokaci daɗi, to lokaci ne da in an yi addu'a Allah yana karɓa. To Allah ka duba. Sannan kuma shine as-sahar ɗin da Allah ya ce bayan Allah na ƙware a daidai wannan lokacin yastaghfirun, suna yin istighfari, suna tuba zuwa ga Allah. Allah ka yafe mana. Wa sa'atul ijaba, sannan wannan lokacin ne dai as-sulusul layl al-akhir, Allah yana karɓar addu'a, sannan yana saukowa tanazzulul ilahi. Inna rabbi yanzilu kulla lailatin, Ubangiji na yana saukowa inji manzon Allah kowane dare, yana cewa hal min da'in, ina mai addu'a in amsa masa addu'arsa, ina mai neman afuwa in yi masa afuwa, ina mai roƙo in bashi, ina mai tuba in karɓi tubansa. Kullum Allah sai ya sauko daga saman bakwai, saman saman bakwai inda yake, zuwa wannan sama yana faɗan wannan kullum ƙarshen dare. Kai yau ka jera shekara kaza baka tashi ƙarshen dare kana ibada, sai dai raba addu'a a masallaci, a taimaka maka da addu'a, Allah ya ma kaza, Allah ya raba ka da kaza da sauransu. To muna fatan Allah ya ganar da mu. Wannan shine dan abin da za mu iya faɗa dangane da abin da ya shafi wato ayyukan da annabi yake a cikin sallah. To yanzu kuma za mu shiga sabon fasali. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi sujudi sahwi. Ibn Qayyim yayi magana a cikin Zadul Ma'ad, shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam a sujadar rabkanwa. Yace wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala innama ana basharun ansa kama tansawna fa idha nasitu fadhakkiruni. Wa kana sahwuhu min tamamin ni'mati ala ummati wa ikmalu dinihim liyaqtadu bihi. فقام من اثنتين في الرباعية، فلما قضى صلاته سجد قبل السلام. فأخذ منه أن من ترك شيئا من أجزاء الصلاة التي ليست بأركان سجد له قبل السلام. وأخذ من بعض طرقه أنه إذا ترك ذلك وشرع في ركن لم يرجع. وسلم من ركعتين في إحدى صلاتي العشي هو العشاء، ثم تكلم، ثم أتمها، ثم سلم، ثم سجد، ثم سلم. الله أكبر. وصلى وسلم وانصرف وقد بقي من الصلاة ركعة، فقال له طلحة نسيت ركعة، فرجع فدخل المسجد فأمر بلالا فأقام فصلى للناس ركعة، ذكره أحمد. وصلى الظهر خمسا، فقالوا صليت خمسا، فسجد بعد ما سلم. وصلى العصر ثلاثا، ثم دخل منزله فذكره الناس فخرج فصلى بهم ركعة ثم سلم ثم سجد ثم سلم. هذا مجموع ما حفظ عنه وهي خمسة مواضع. Malam ya ce wannan fasali ne da zai mana bayani akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da sujjadar rafkanuwa. Lallai sujjadar rafkanuwa shari'a ce, kuma annabi yayi ya kuma ɗabbaka. Kafin mu shiga bayani, akwai risala, wani rubutu da Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullahu ta'ala yayi mai kyau, risalatun fi sujudi sahwi, risalatun fi sujudi sahwi, wato wani rubutu ne da ya mai kyau akan sujadar rabkanwa, ya kawo matsaloli na sallah da insha Allah sati mai zuwa za mu zo da ita. Ba ta da yawa, za mu bi ta fisha don ku ji matsaloli na sallah da ya ta kawowa, wanda da yawa ana yawan tambaya a kansu, za su warkar da mu abubuwa. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi ibn Mas'udin, ni mutum ne an saka matan sauna, innama ana basharun. Manzo Allah ce ni mutum ne. Qur'ani ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, gaya musu ni mutum ne irin ku, amma ana yi min wahayi. Nan ma ya gaya musu ni mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuma kuke yin mantuwa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, idan har na manta to ku tunatar da ni. Annabi ce in har na manta ku tunatar da ni. Kenan zai iya yiwa ya manta. Ibn al-Qayyim yake cewa rafkanuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, mantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin cikan ni'ima akan al'ummarsa. Ka san akwai waɗanda suke ta faɗa cewa ai dan me za a ce annabi yana mantuwa, dan me za a ce annabi ya manta wani abu? Baya manta wahayi da Allah ya aiko shi, baya manta, amma yana iya yin rafkanuwa ya manta wani abu, Allah ya tunatar da shi ko a tunatar da shi wani abu ya zama shari'a. Ya ce kuma yana daga cikin cika addini, in Allah ya so ya shar'anta wani abu sai ya sa annabin ya manta shi, a tunatar da shi, sai ya zamanto addini. Liyaqtadu bihi, dan su yi koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Wannan wato rafkanuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwa da yawa na hukunce-hukuncen shari'a wato suna ginuwa a kai, kuma al'ummar sama sun yi ta maimaita irin wannan rafkanuwa ɗin, kuma sai aka ba su warakar da shi annabi ya bayar a lokacinsa sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a nan malam zai kawo mana wasu wurare guda biyar wanda su ne annabi ya rafkanuwa a sallah, babu na shida. Duk wata sujjada da kaji an yi ba'adi ko ƙabli, to ba su wuce wannan wuraren guda biyar ba. Iya su ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya rafkanuwa a sallah. Ga sunan dalla dalla ya kawo. Manzo Allah ya tashi raka'a biyu, sallah ne mai raka'a huɗu, a raka'a biyu kawai sai ya miƙe. Faqama min isnataini fi ruba'iyyati wa lam yajlis bainahuma, bai zauna ba a tsakanin zama da ake yi, an yi raka'a biyu za a ƙaro na uku na huɗu. Yayin da ya gama sallarsa sai ya yi sujjada ƙabli. Falamma qada salatahu sajada qabla salami. Yanzu ana ina so ku gane, yayi sallah bai yi zaman tahiya ba, wanda wajibi ne ko Wasu kuma sun ce sunna. Sallah bai yi zaman tayya ba, da ya idar da sallama kawai sai ya yi sajjada sajjatai ni qabla salami, sai ya sujjada qabli. Yanzu a nan gurin ya bar wani abu sai ya cikata da wani abu. Ya bar zaman tayya na farko sai ya sujada qabli, ya ɗauka kenan rage yayi, thumma sallama, sai ya sallama. A nan gurin kaji an ce maka ya maimaita tahiya? Kaga ba magana maimaita tahiya. To wannan yake nuna mana idan mutum zai yi sujada qabli ko sujada ba'di ba sai ya maimaita tahiya ba. Shine malam yake cewa daga nan aka ɗauki hukuncin cewa fa ukhidha minhu anna man taraka shay'an min ajza'i salati allati laysat bi arkanin, duk wanda ya bar wani abu na yankin sallah wanda ba rukuni ba ne, to zai yi sajjada qabli. Kaga ragi kenan, yayi ragi zai yi qabli. Duk wani ragi idan mutum ya sallah zai yi mai qabli. Kuma duk abin da ka bar shi in dai ba rukuni ba ne, za mu zo mu ta buga misalai na abubuwan da ake bari, in dai ba rukuni ba ne to ana iya compensating ɗinsa, a mayar da makofinsa da yin sujjada bayan an gama sallama ko kafin a yi sallama. To daga nan aka ɗauki wannan ƙa'ida cewa wa ukhidha min ba'd turuqihi annahu idza taraka dhalika, annahu idza taraka dhalika, an karɓi an ɗauki hukunci idan mutum ya bar wato wani wajibin abu ko wani abin da bai kai rukuni ba, to zai yi sujada ne. Ko idza taraka dalika wa shara'a fi rukunin lam yarji. Kuma idan mutum ya bar wani abu wanda yake ba rukuni ba, wani abu wanda yake sunna ne, in ya bar shi wa shara'a fi rukunin, ya fara kuma wani rukuni, to bai zai dawo ba. Kamar ya zaman tayya, kaga ai ba rukuni ba ne a sallah ko? Attayyatul lahi ta farko ba ta biyu ba. Maimakon ya zauna sai ya tashi ya yunkura ya miƙe. A wata riwaya aka ce an yi masa tasbihi bai dawo ba. Daga nan malaman fiqh suka ce idan ka bar abin da yake ba rukuni ba ne, kun san dai rukunan sallah ko? Duk abin da ka bar shi ba rukuni ba ne, har kuma ka shiga wani rukuni, kamar yanzu ka bar sunna, sujadar zaman tayya sunna ne misali, baka yi ta ba na farkon nan, sai ka shiga raka'a ta uku, yanzu ka shiga rukuni, to ba za ka dawo ba. Ko an maka tasbihi ba za ka dawo ba. Su gama subhanallahi su kana tsaye. Me yasa? Saboda annabi ya wuce. Amma wasu malaman fiqh suka ce idan mutum ya yunkura haka, ya yunkura bai gama ɗage gwiwoyinsa ba ko ƙafafuwan ko hannayensa ba su bar ƙasa ba, to zai iya dawowa. Me yasa? Saboda bai shiga rukuni ba. Me dalili? Suka ce ai rukuni, ai sunna bata isa ta jawo rukuni ba. Yi zaman tayyan nan na farko sunna ne ko wajibi, tsayuwa kuma raka'a ta uku rukuni ne. Ya za a yi sunna ta ja wajibi? Kun taba ganin zakara ya ja doki? Sai dai an masa training ko? To shine abin da Ibn al-Qayyim yake nufi, wa ukhidha min ba'd turuqihi annahu idza taraka dhalika wa shara'a fi rukunin lam yarji. Duk wanda ya bar wani abu cikin wato ayyukan sallah wanda ba rukuni ba ne, to bare dawo ba. Za mu zo mu karanta kuma idan mutum ya bar wani rukuni bai yi shi ba, shi kuma ya zai yi, za mu zo mu karanta insha Allah. Wannan kenan.
Manzo Allah ya tashi yayi ya miƙe ɗin nan, suna subhanallah subhanallah, sai ya nuna musu haka, sai musu haka. Me kenan? Ku taso, ku taso. Wannan yana nuna mana wato ƙaramin motsi baya ɓata sallah. Ina fata ana fahimta ko? Yawwa, kamar yadda mai Izziya ya yi bayani a cikin wani fasali da yake magana akan abubuwan da suke ɓata sallah, ya ce aiki mai yawa dunal qalili jiddan, aiki mai yawan da bai kai kaɗan ba, ko almashiyul qalilu wanda yake ba alkasiru ba, baya ɓata sallah. So annabi ya yi musu nuni ya ce ku ɗago ku taho. Na biyu shine wa sallama min rak'ataini fi ihda salatay al-ashi al-isha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallama a raka'a biyu a ɗaya daga cikin salatul ashiyyi. A wata riwaya in an ce al-ashi kamar azhar ko la'asar, in kuma an ce al-isha kamar yadda yake a cikin littafin ku a nan, ana nufin me? Isha'i ne kenan. To amma kaga tunda ya ce ihda salatai, to ya kamata ya zama al'ashiyyi ne. Ban sani ba ko ya yake a rubuce, tunda ko da yake zai iya zaman to ya ɗauki ko sallar magariba ko isha'i kenan, tunda ana cewa isha'ai ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wata riwayar aka ce ko dai azhar ne ko la'asar, kawai malam yana yin raka'a biyu kawai sai assalamu alaikum. To ba ma yin sallamar kaɗai ba, thumma takallama, kawai sai ya kama yayi zance, yayi magana a tsakanin rafkanuwar da yayi, sai aka tunatar da shi sai ya cika ta, shine thumma atammaha, ya cika ya kawo raka'o'in guda biyu, huɗu ne da ya biyu sai sallama, ko azhar ko la'asar. Aka ce ya rasulullahi ka fa sallama fa ba a cika sallah ba. Yace haka ne. A wata riwayar hadisin Zulyadaini, manzo Allah ya juya, sahabbai suka kasa yi mai magana. Abun mamaki, sallah mai raka'a huɗu yayi raka'a biyu ya sallama, suka kasa yi mai magana shiru. Sai wani mutum jarumi Zulyadaini ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina da tambaya. Ya ce a kusirati salatu am nasita, sallan nan kam yau an rage ta ne ko kuma mantuwa kai? Manzo Allah ya ce lam tuksar wa lam ansa, ba a rage ta ba kuma ni ban yi mantuwa ba. Manzo Allah yake ya ce ba a rage ba ban yi mantuwa ba. Zulyadaini ya shiru ya ce tab bala inna ba'd zalika qad waqa'a. Ya ce to lalle dai kam ɗaya daga cikin wannan dai kan ya faru, ya dai kayi mantuwa ya kuma an yi rage. Annabi ya ce ban yi mantuwa ba kuma ba a rage ba. Kawai da ya ga manzo Allah ya dage sai ya ce ya Rasulullahi bala qad nasita, ai ladda al'amari yake lalle ya manzo Allah lalle fa kayi mantuwan nan. Annabi ya ga ba zai jayayya da Zulyadaini ba, sai ya juya. A sahun akwai Abubakar da Umar fa ba su iya magana ba. Me yasa? Suka ce kwarjini, shi ko wancan jarumi ne, daman saboda jarumtansa ma hannunsa ɗaya ya fi ɗaya tsawo, haka Allah ya shi, shi ne Zulyadaini. Wasu kuma suka ce a'a, in ya miƙe hannunsa ne a cikin mutane ya fi kowa dogon hannu, yanzu hannun ya tsaya nan, shi nasu zai kai can wajen kyamarar can. Zulyadaini kenan. To kaga shi ma Allah ya taimake shi ya dan abin nan. Sai ya ce a haƙƙun ma ya ƙulu Zulyadaini, shin gaskiya ne abin da Zulyadaini yake faɗa wai cewa na rage sallah? Suka ce eh ƙwarai ya manzo Allah, lalle an rage sallar nan. Kaga an yi magana, ya tashi ya cika to sallar. Sannan manzo Allah din sallallahu alaihi wasallama sai kuma yayi sujada, summa sallama summa sajada summa sallama, yayi sujada, ma'ana yayi sujada guda biyu, sannan sai yayi sallama.
A riwaya aka ce yayi sujada bayan yayi sallama ne, sujada ba'adi yayi. Me yasa yayi sujada ba'adi a nan? A can ya bar zaman tahiya na tsakiya yayi qabli. A nan ya bar raka'a biyu, ya ciko raka'a biyun kuma sai ya ba'adi. Na'am? Yayi me? Yayi ƙari. Me ƙarin da yayi? Sallaman da yayi da maganganun da yayi ta yi a cikin sallah ya ƙara wani abu. To shine malaman malikiya suka ce duk ƙari idan aka yi me za a yi? Ba'adi. Ba shi kenan ba dai. Duk ƙari idan za a yi aka yi shi sai a yi ba'adi. To kun ji wannan rafkanuwa ta biyu ko? Akwai wata riwaya ta Abu Dawuda. Riwayar Abu Dawuda, Imam Tirmidhi ma ya rawaito ta, cewa aka yi manzo Allah ya sujada guda biyu, sannan thumma tashahhada thumma sallama, sannan yayi tahiyya, sannan yayi sallama. Tirmidhi Allah masa rahama ya ce wannan hadisin hasanun gharib, hadisi ne hasan kuma gharib. Amma malamai sun ce hadisin da'ifi ne. Dan hadisin da ya ce idan kai sujadar rabkanwa ka maimaita tahiya, hadisin bai inganta ba. Kun gane? Kenan za mu tafi akan ka'idar ba a maimaita tahiya idan an zo yin sujadar rafkanuwa. Da ka gama sujada kawai kai sallama. Rafkanuwa ta uku, manzon Allah sallallahu alaihi sallama wa salla yawman fa sallama wa salla wa sallama wansarafa. Yayi sallah, yayi sallama, ya juya. Wa qad baqiya min as-salati raka'a, ashe saura raka'a ɗaya. Ya bar raka'a ɗaya ya manta kawai ya sallama. Faqala lahu Talhatu Ibnu Ubaidillah, sahabin sannan sananne Talha Ibnu Ubaidillah, ɗaya daga cikin almubashirin bil janna kenan ko, sai ya bi shi ya ce nasita rakatan. A wata riwayar nasita min as-salati raka'a. Ya manzon Allah, ka fa bar, ka manta. Ashe annabi yana mantuwa. Ka manta raka'a ɗaya a cikin sallah. To kaga riskansa ma har ma ya tashi kenan. Faraja fa dakhala al-masjida, manzo Allah ya dawo ya shiga masallaci. Fa amara Bilalan fa aqama, ya ce Bilal ta da iqama. Dan me yasa? Saboda an dan ɗau lokaci. Ya ta da iqama. Fa salla lin nasi raka'atan, akan raka'a ɗaya sai da aka ta da iqama. Kaji ba shigowa ya ce sau Allahu akbar ba, cewa Bilal tayar ka dawo da su hayyacinsu. Aka yi musu ga iqamati sala, ya dawo ya mayar da wannan raka'a ɗin. Shine ke cewa fa salla lin nasi raka'a, yayi wa mutane raka'a guda ɗaya. Wannan hadisin Imam Ahmad Allah ya masa rahama shi ya ambaci wannan hadisin a cikin al-Musnad nasa. Ba shi kadai ba, Imam Abu Dawud ma ya ruwaito hadisin babun idza salla khamsan min hadisi Muawiya ibn Abi ibn Hudayj da isnadi ingantacce. Manzo Allah sallallahu sannan sai shi ma da ya gama a nan ba a faɗi cewa yayi sujada ko bai yi sujada ba. To amma dai akwai sujada tunda dai an shigar da wani abu kamar yadda aka yi wancan na gaba da muka faɗa. Rafkanuwa ta huɗu, wa sallar zuhura khamsan. Manzo Allah ya wata rana kawai sallar azhar sai yayi ta guda biyar. Kaga an samu matsala, an samu ƙari kenan. Suka ce da shi sallaita khamsan ya rasulullahi, ka sallaci guda biyar ba raka'a biyar kai. Wallahi bai sani ba malam, raka'a biyar yayi, ya manta. Fa zakkarahu nas, mutane suka tunatar da shi. Suka ce da shi a zida fi sala, ya manzo Allah an yi ƙari ne akan sallah? A wata riwaya ya ce me ya faru? Suka ce sallaita khamsan, biyar fa kai. To nan gurin ya zai take kawai manzo Allah sai ya kalli alƙibla, Fa sajada sajadataini ba'da ma sallama, sai yayi sujada biyu, sujada ba'adi. Saboda me yayi sujada biyu? Saboda yayi ƙari. Wannan shine dalilin malaman Malikiya, Allah musu rahama, akan cewa amma duk ƙari ba'adi za a yi. Wannan ita ce rafkanuwa ta nawa? Ta huɗu. Sai ta biyar ta ƙarshe, wa sallal asra thalathan. Wata ran kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya sallaci sallar la'asar raka'a uku. Kaga can ya sallaci raka'a biyar yayi ƙari, nan kuma yayi raka'a uku ya rage. Yana gamawa thumma dakhala manzilahu, ya shiga gida. Yana yin raka'a uku ɗin nan la'asar, ko tsayawa bai ba, kawai sai tashi ya shiga gida. Fa zakarahu an-nas, sai mutane suka tunatar da shi, sai ya Rasulullahi fa uku aka yi. Fa kharaja fa salla bihim raka'a, annabi ya fito yayi musu wannan raka'a guda ɗaya. Thumma sallama, sannan yayi sallama. Thumma sajada, sannan yayi sujada. A wata riwaya aka ce thumma sajada sajadataini, yayi sujada guda biyu. Thumma sallama, sannan sai yayi sallama. Riwayar Imam Muslim, hadisin Imran ibn Hussein. Waɗannan su ne rafkanuwa guda biyar da annabi, har kala biyar, har kala biyar. Kenan wannan yana nuna annabi ma yana iya rafkanuwa. Amma mu yau idan ka yawaita rafkanuwa a sallah sai a ce akwai matsalar cafane ne yake damunka. Kuma abin zuwa yake wallahi. Zai iya yiwuwa wata rana ka ga raka'a hudun ce kana yin biyu kai sallama, ka nemi ɗiban takalminka za ka yi gaba su ce akwai saura. So wannan kenan. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan sujudu sahwi. Shin wai ba'di za a rinka yi ko ƙabli za a rinka yi ko me za a yi? Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, shi kam ya ce duk wata sujjada kawai a mazhabarsa qabla salami ce, ko ma me kai kawai ka riƙe ka'ida, duk abin da kai sujjada qabla salami a mazhabar Shafi'iyya. A mazhabar Abu Hanifa shi ko ya ce duk wata rabkanwa sujjada ba da salami kawai, sun raba riga. Imamu Malik ya ce mukan za mu raba kafa, idan an yi ragi a yi ƙabli, idan an yi ƙari a yi ba'adi, in ji Imamu Malik. Aka ce to idan ka haɗa guda biyu fa, yanayi yakan sa mutum ya haɗa biyun ma gaba ɗaya, ya yi ragi ya yi ƙari gaba ɗaya. Ya ce to a nan gurin kuma in aka samu ziyadatu nuksanin da kuma ziyada wa nuksan, ya ce to sai a yi sujada ƙabli. Da sujada ƙabli da sujada ba'adi, sujada ƙabli ta fi ƙarfi. Ita ce in an yi manna ƙasa wa zada, in ji mai ahlari, sujada ƙablar salami, wanda ya rage ya yi ƙari sujada ƙablar salami, malikiya ce tsantsa. Shi kuma Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, ya ce duk wata sujada, duk wata rafkanuwa da mutum ya yi, in ta yi irin wannan wanda annabi ya yi, to irin sujada da annabi ya yi ita za ka yi. Ba wani magana wai ka bi ra'ayin Shafi'iya ko Maliki, ka duba annabi da ya yi sujada wacce ya yi, kuma babu sujada, babu rafkanuwar da za ka mata sujada in ba irin wacce annabi ya yi ba. Yaya za a iya ce to ita ce nassi ya zo. Kenan shi a wurinsa sujjadodin nan za ka yi ne irin wadda annabi ya yi, kuma irin rafkanuwar da annabi ya yi ita ne za ka yi mata sujada, kuma sujada irin ta annabi. Ibn Abdulbar, Allah ya masa rahama, ya ce wannan ra'ayi shine mazhabarsa ta Malikiya kenan. Ya ce da wani zai yi sujjada ko da zai rafkanuwa a saɓanin waɗannan abubuwan da annabi ya faɗa, ko wata rafkanuwa ta daban ba wanda aka ambata ba, ya mai da kawai shi rafkanuwarsa ba'adi zai rinƙa yi, ko kuma da wani masallaci zai ce kai ni kawai ƙabli zan rinƙa yi ko yaushe ma kawai shi ƙabli ya zaɓa, Ya zama dan Shafi'iyya kenan. Yace to lam yakun alai shay, ba za a ce yayi laifi ba. Ya zama min babi qada'il qadi bi ijtihadihi, kamar alƙali ne yayi hukunci da ijtihadinsa. Saboda an samu riwayoyi masu tarin yawa daga salaf magabata na ƙwarai a cikin wannan al'umma da saɓaninsu da yawa akan wannan matsala ɗin. Akwai riwaya daga Imam Ahmad, Imam al-Asram yake cewa naje ana tambayan Imam Ahmad akan sujadar rabkanuwa. Shin ya Imam Ahmad, shin sujadar rabkanuwa qabli ne ko badi? Yace a wani wurin qabli, a wani wurin badi, kamar yadda Annabi yayi. In ji Imam Ahmad. Wani wurin qabli, wani wurin badi. Yayi bayani ya ta kawowa dukkan wuraren da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi waɗannan ainihin wato rabkanwa kuma yayi waɗannan sujjadodi. So a nan abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine dangane da sujjadar rabkanwa, duk abin da mutum yayi ko ba'adi ne a matsayin ƙabli ko ƙabli ce a matsayin ba'adi, to babu komai a gare shi. Kada a tashi ana yi da liman, ai ka gama fa wallahi ƙabli ya kamata ya, amma mutumin nan ba'adi yayi, ka ai al'amuran sai dai Allah sauke. To ba ilimi haka ake gabatar da ibada wa mutane, ana zagin liman kenan a gefe. To wataƙila kuma ku ne jahilai, dan ya karanta waɗannan maganganun. Kana da zaɓi in ka ga dama, wurin ba'adi in kai ƙabli yayi, wurin ƙabli in kai ba'adi yayi. Idan kuma ka zama ba shafi'e duk ƙabli, ko ka zama ba hanafe duk ba'adi, to shi ma dai suna da dalilansu da suka dogara da shi. Idan kuma ka tsaya malikiya, ƙari ba'adi, ragi ƙabli, ragi da ƙari ƙabli, shikenan ka zama ba maliki. Ina fata ana fahimta. In kuma ka tsaya ma ka ce kai ba abin da ma duk wutar kanwa da za ka yi in dai ba irin ta annabi ba ne ma ba za ka mata sujada ba, to Ibn Hazm shi ma ya faɗa, Allah ya masa rahama. Me dalilin sai ya ce to ku kawo mana inda annabi yayi wata sujada ba a waɗannan wurare guda biyar ba. Yace duk wanda ya sa ka kai wata sujada a wani wuri ba waɗannan wuraren ba, to kawai ra'ayinsa ne ya ɗora ka akan shi, mu kuma muna bin nassi ne, in ji shi da faɗa. Allah ya masa rahama. To waɗannan su ne abu kaɗan daga cikin matsalolin rafkanuwa a cikin sallah. Insha Allah ta'ala wani sati da rai da lafiya za mu tashi akan wato abin da ya shafi rufe ido ko rumtse ido a sallah ko kallon wani wuri a sallah, me hukuncin sa, sannan wuraren da aka ruwaito annabi yayi ya za a yi da su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.